والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Har yanzu muna nan akan khalifa na huɗu, darasinmu bai gushe ba dangane da khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam na huɗu, Aliyu dan Abi Talib, Allah yarda da shi. Idan ba a mance ba, a darasin da ya gabata mun yi karatu akan yanda aka yi aka zaɓi Aliyu ya zama jagora na musulmai bayan kashe Uthman ɗan Affan, Allah yarda da su gaba ɗaya. Sannan kuma a darasin da ya gabata mun yi magana kan halin da musulmai suka tsinci kansu a ciki bayan kashe wannan khalifa, wato Khalifa Uthman kenan, bayan kashe shi da kuma bayan an ɗora Aliyu, an zaɓe shi, an masa mubaya'a a matsayinsa na Amirul Mu'minin, wani hali musulmai suka samu kansu a ciki. Mun yi ishara a darasin da ya gabata a baya cewa musulmai sun tsinci kansu cikin wani tsaka mai wuya, hali wanda yake mai wahala, wanda wannan hali ɗin ya hukunta kasuwansu zuwa kashi biyu. Mun yi bayani cewa babu saɓani tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan zamowan Aliyu shugaba, ba su yi saɓani a tsakaninsu ba dangane da waɗanda suka kashe Uthman cewa dole ne a ɗau fansa. Sahabbai sun yi ittifaki, sun yi ijima'i a tsakaninsu cewa lallai dole a bibiyi waɗanda suka kashe Uthman a ɗau fansa na kashe shi da suka yi, a kashe su suma, a yi kisasi kenan. Sai dai inda aka samu bambancin ra'ayi tsakanin sahabban ɓangarori guda biyu ne. Ɓangare na farko, wane lokaci ya kamata a ɗauki wannan fansa ɗin, wane lokaci ya kamata a yi kisasi a kashe waɗanda suka kashe Uthman. Nan an samu bambancin ra'ayi tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kai ga aka samu rashin fahimta har ya kai ga fito na fito da juna da mace-macen rayuka. Allah ya kyauta. Abu na biyu, wani uslubi za a bi wajen ɗaukan wannan fansa ɗin, wato kisasi? Nan ma sun samu bambance-bambancen ra'ayoyuka, wato ra'ayinsu ya kasu kashi biyu. Mun yi bayani a darasin da ya gabata. To, ɗoriya akan bambance-bambancen ra'ayi na sahabbai da muka yi bayani cewa ɓangaren farko su suna da fahimtar cewa tunda yanzu Aliyu ya zama shine jagora na musulmai, abu na farko da ya kamata ya fara yi shine bibiyan waɗanda suka kashe Uthman, ya yi kisasi, ya ɗau fansa. Wannan mutanen farko suna da wannan ra'ayi, kamar misalin Aisha, Zubair, Talha, Muawiya, Ubada da Abu Darda da wasu wanda suke tare da su, su Amr bin al-As da ire-irensu. Suna da fahimtar cewa abin da ya kamata Aliyu ya fara yi yanzu shine aikinsa na farko da ya kamata ya fara yi a jagorancinsa, ya bibiyi waɗanda suka kashe Uthman ya ɗau fansa. Mun yi bayanin wannan a darasin da ya gabata, wanda shi kuma Aliyu ta ɗaya ɓangaren ya sa fahimtarsa ta saba tasu, yana gaba wannan ya kamata ya fara yi ba.
Wannan ɗin shi ma zai yi, amma ba yanzu ba ne lokacinsa. Yana ga tun da yanzu kamar daular musulunci ta samu me? Ta samu rarrabuwa sakamakon waɗannan mutane da suka zo suka shiga suka kashe kalifan musulmai. Su suna ɓangare guda, sahabbai da mutane muminai na ƙwarai suna ɓangare guda, kamar an samu rarrabuwa. Yana so yanzu ya ɗinke rarrabuwan da ke tsakanin musulmai, na farko kenan. Na biyu, an samu rashin aminci ko ƙarancin aminci tunda har aka ɗaga makami aka kashe shugaba. Kaga wanda ke ƙasa da shugaba shi ya fi sauƙi, kisansa ya fi sauƙi akan kisan shugaba. Kenan yanzu me? An rasa aminci ko kuma aminci ya yi ƙaranci cikin daular musulunci. Aliyu yana ga wa'annan ayyukan ya kamata ya fara yi, saboda su za su ba shi dama na aikin gaba, shine ɗaukan fansa. Idan musulmai kansu ya zama bai haɗu ba, aminci ya zama bai samu ba, ɗaukan fansan ma ba zai yiwu ba. Sai Aliyu yake ga abin da ya kamata ya fara yi shine ya yi ƙoƙarin haɗa kan musulmai su zama kansu ya haɗu. Abu na biyu, ya yi ƙoƙarin tabbatar da aminci da aka girgiza aminci ɗin. Aminci yanzu ya zama ya girgizu, ya yi ƙaranci. Sai yake ga yanzu ya samar da aminci cikin al'umma. Bayan ya samar da aminci, ya haɗa kan al'umma, abu na gaba da zai yi shine sai ya bibiyi waɗanda suka kashe Uthman ya ɗauki fansa. Wannan shine fahimtar Aliyu. Kaga kenan wannan fahimta guda biyu idan ba an samu daidaito tsakaninsu ba, abin da zai faru wanda za mu zo mu yi bayani a gaba zai zama abu ne wanda ya munana. To waɗannan abubuwa da suka faru ko wannan bambance-bambancen ra'ayuka da ya kasantu cikin sahabbai ya haifar da yaƙi tsakaninsu, wanda insha Allahu a nan gaba za mu zo mu yi bayani insha Allahu ta'ala. To kafin mu shiga magana kan abin da ya faru tsakanin sahabbai na rashin fahimta wanda ya kai ga zubar da jini tsakaninsu, akwai wasu muhimman abubuwa, akwai wasu ƙa'idoji masu muhimmanci wanda ahlus sunnati wal jama'a suke tafiya a kai idan za su yi magana ko za su yi karatu akan abin da ya faru tsakanin sahabbai na rashin fahimta. Wato ahlus sunna wal jama'a akwai ƙa'idoji da suke tafiya a kai, waɗannan ƙa'idojin kuma gwargwadon nassoshi ne na Alƙur'ani da hadithi. Ba sa karatu akan abin da ya faru tsakanin sahabbai na rashin fahimta sai sun yi ishara zuwa ga waɗannan ƙa'idoji ɗin, ko kuma bayan sun karantar da wannan abin da ya faru tsakanin sahabbai sukan yi ishara zuwa ga waɗannan ƙa'idoji ɗin. Wato wajibi ne mutum musulmi a lokacin da ya zo zai karanta abin da ya faru tsakanin sahabbai ya yi la'akari da waɗannan ƙa'idoji da ahlus sunna wal jama'a suka sanya yayin karanta abin da ya faru na rashin fahimta na saɓani tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙa'idojin suna da yawa, za mu ambato kaɗan daga ciki a babin misali. Ƙa'ida ta farko da ahlus sunna wal jama'a suka sa a yayin da mutum ke karanta saɓani da ya faru tsakanin sahabbai ko zai karanta, to abin da ake so ya ɗauka, abu na farko, ya fahimta cewar yin magana akan abin da ya faru tsakanin sahabbai ba shine asali ba, ba shine asali ba a aƙidar ahlus sunna wal jama'a. Ka zo ka yi magana kan abin da ya faru tsakanin sahabbai. A'a, abin da yake asali a aƙidar ahlus sunna wal jama'a, mutum ya kame daga magana akan abin da ya faru tsakanin sahabbai. Idan buƙatar haka ta taso na kai magana kan abin da ya faru tsakanin sahabbai, to ba a son suka. Kar ka soki wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda Annabi ya hana kar a soke shi, kar a zage shi, kar a muzanta shi, kar a kushe sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah. Ayoyi da dama suna nan cikin Alkur'ani wanda Allah ke tabbatar da yaddansa da sahabban annabinsa. Sannan su ma sun yarda da Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Annabi ya hana a yi mummunan magana a kansu ko a kausasa harshe a kansu. To a lokacin da ka zo kana karanta abin da ya faru tsakaninsu, abin da yake wajibi a kanka, ka ji a ranka cewa fa ba wai asali shine ka karanta ɗin ba, a'a, asali ka kame. To amma in buƙatar hakan ta taso, kar ka soki wani daga cikinsu, kar ka kushe wani daga cikinsu, Kar ka zagi wani daga cikinsu. Annabi ya ce la tasubbu ashabi, kar ku zagi sahabbaina. Ya ce ya rantse da wanda ransa ke hannunsa shine Allah. Annabi yana rantsuwa da Allah subhanahu wata'ala, shine ran annabi ke hannunsa. Ya ce na rantse da wanda raina ke hannunsa, da a ce ɗayanku zai ciyar da dukiya. Wannan hadithin mun maimaita shi sau da yawa saboda muhimmancinsa a wannan ɓangare ɗin. Law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nusayfahu. Da a ce ɗayanku zai ciyar da dukiya wanda girmanta ya kai girman dutsen Uhud. Ai mun san dutsen Uhud, musamman wanda suka je aikin hajji ko umra ko ziyara ƙasar Saudiya, suka ziyarci Madina, sukan kai ziyara Uhud, ziyartan shuhada Uhud wanda aka kashe a yaƙin Uhud, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai wanda ya je ya ga girman dutsen Uhud ko? Dutse ne wanda yana da tsayi, yana da faɗi sosai. Ba wai wannan ɗan ƙaramin dutsen da ake ce masa Jabalur Ruma, ya shahara a gurin malaman tarihi da Jabalur Ruma, ba shine dutsen Uhud ba. Wancan wanda yake arewa da garin Madina, gashi nan ƙato dogo zaka gan shi, to shine dutsen Uhud. Da a ce wani zai ciyar da dukiya wanda yawanta ya kai yawan dutsen Uhud da tudunta ya kai tudun dutsen Uhud, sahabin Annabi ya ciyar da dukiya mudu guda, to matsayinsa ba zai kai matsayin sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To kaga kenan yin magana kan abin da ya faru tsakanin sahabban Annabi ba shi ba ne asali, kamewa shine asali. In buƙatar ta taso to kar a kushe wani cikinsu, kar a zagi wani cikinsu, kar a muzanta wani cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah yarda da su, sun yarda da Allah subhanahu wa ta'ala. Ka'ida ta biyu da ahlus sunna suka sa shine idan bukatan karatu ya taso dangane da abin da ya faru tsakanin sahabbai, to dole ne kai mai karatu ka yi ƙoƙari ka tabbatar da ingancin riwayar da kake karatu a kai wanda ke magana kan abin da ya faru tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda mafi yawan riwayoyi da aka kawo waɗanda suke bayani dangane da saɓanin da ya faru tsakanin sahabbai, da yawa daga cikinsu za ka tarar ƙarerayi ne. Makiya sahabbai suka zauna suka shirya shi, suka rubuta a littattafai. Wasu za ka tarar ƙarerayi ne, wasu ƙirƙirarrun riwayoyi ne, wasu kuma riwayan yadda take an juya ta, an jirkita ta, ba asalin yadda abun ya faru aka rawaito ba. To kai abin da yake wajibi a kanka a lokacin da ka zo kana karatun abin da ya faru tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ke wajibi a kanka ka tabbatar da ingancin riwayar da ta zo tana magana kan saɓanin da ya faru tsakaninsu. Don me? Don ka san ingantacce ka bambance shi da mai rauni. Ka san ingantacce ka bambance shi da mai rauni. Ka san gaskiya ka rarrabe ta da ƙarya. A lokacin da ka zo kana karatu a kan abin da ya faru tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam na rashin fahimta. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah ya ce in fasiki ya zo muku da wani labari wanda ba ku san shi ba, ba lokaci guda yana kawo muku labarin za ku karɓa ku ce eh ƙwarai kwa lallai lallai ai hakan ko zai faru, ai a lallai kam haka. A ka tsaya ka tabbatar da ingancin wannan labarin. Mutane sun kasu kashi uku gwargwadon yadda malamai suka fitar ƙarƙashin wannan aya ɗin. Masu ba da labari sun kasu kashi uku. Akwai mai gaskiya wanda wannan an san shi mai gaskiya ne, ba zai kawo ƙarya ba, wannan babu ishkali. Akwai makaryaci, yana kawo wannan riwayar za a maida wannan riwayar tasa saboda ƙarya ne. Akwai kuma fasiki, suka ce fasiki ba a karɓar riwayarsa kuma ba a mayar da ita sai an tabbatar da gaskiyarta. In an tabbatar gaskiya ce a tabbatar da ita, kuma in aka tabbatar ƙarya ce a kore ta. Shi yasa Allah ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, ai fatathabbatu, ku yi ƙoƙarin tabbatar da wannan labarin da ya zo muku, shin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. To shi yasa in ka samu riwaya wacce take magana dangane da saɓani da ya faru tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wajibinka shine ka yi ƙoƙarin sanin ingancin wannan riwaya ɗin. In ta inganta shi kenan, In kuma bata inganta ba, ka yi watsi da ita. Saboda yawanci masu riwayoyi irin wannan, musamman akan abin da ya shafi saɓani tsakanin sahabbai, sukan soki sahabbai da riwayoyi na ƙarya ba tare da haƙƙi ba. Sukan soki sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da haƙƙi ba, su kushe ko kuma su zaga. Shi yasa aka yi wannan magana ɗin. To ƙa'ida ta uku da malamai suka sanya na Ahlus Sunna wal Jama'a a lokacin da ake karanta abin da ya faru na saɓani tsakanin sahabbai shine a yi ƙoƙarin a sani cewar su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mujtahiduna ne. Wato abin da ya faru tsakaninsu na saɓani ɗin, a sani cewan su mujtahidun ne, wato masu ijtihadi ne. Dukansu malamai ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna da dama, suna da iko su yi ijtihadi. To ka'ida ta uku shine mu sani cewa abin da ya faru tsakaninsu na saɓani, na rashin fahimta, su mu ijtihadi kowanne yayi. Wannan yayi ijtihadi sai yake da fahimta iri kaza, wannan shi ma yayi ijtihadi yake da fahimta iri kaza. Shi wanda yayi ijtihadi yake da fahimta iri kaza, in ya dace da daidai yana da sakamako guda biyu. Wanda kuma yayi ijtihadi yake da fahimta iri kaza ya kuskure, yana da sakamako guda ɗaya. Hadisin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, mujtahidi lahu ajran, in ma ko ya dace da daidai ko ya kuskure. In ya dace da daidai yana da lada biyu, sakamako biyu. In kuma ya kauce yana da sakamako guda. To me yasa watakil wani ya yi tambaya ya ce, to me yasa sahabbai za su yi ijtihadi akan wannan mas'ala? Sai mu ce a dalilin da zai yasa sahabbai suka yi ijtihadi akan wannan mas'ala, mas'ala ce wacce take bata fito ƙarara ba. Wato mas'ala ce wacce take kamar za a iya cewa ɓoyayyar mas'ala wacce ta ɓuya a gare su. Kowa zai ƙoƙari ne gwargwadon fahimtansa ya fitar da hukunci akan mas'ala ɗin. Shi yasa ijtihadin su ya bambanta, ya kasu kashi uku. A wannan gaci ɗin sun yi ijtihadi wanda ijtihadin ya kasu kashi uku, saboda al'amarin ya ɓuya musu, bai bayyana ƙarara ba, musamman dangane da waɗanda suka kashe Uthman. A hakikaninsu, ashkhasuhum bi a'yanihim, ba za a iya cewa wane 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 bane, duk da akwai riwaya da ta zo ta ayyana wanda ya yi mubasharan kisa ɗin. To amma sun je su da yawa suka taru suka kange Uthman har aka kashe shi. Kaga kenan an tashi ɗaukan fansan ba mutum ɗaya bane za a ɗau fansa, wayanda za a ɗau fansan suna da yawa. To su wane ne ba a san su ba bi a ayanihi, saboda ba wanda ya tsaya gadin su ya gani su waye suka yi wannan aika-aika ɗin, ba a samu ba. To wannan sai sa abun ya shige musu sosai, sai ya zama dole ne kowa ya yi ijtihadi gwargwadon fahimtarsa. To ijtihadin da suka yi sai ra'ayi ya kasu kashi uku. Ra'ayin farko suke da fahimtar cewa lallai waɗannan mutanen dole ne a ɗau mataki a kansu yanzu yanzun nan, a bibiye su, a kama su, a ɗauki fansa. Ra'ayi na biyu kuma sai saba wa ra'ayi na farko, shine ba yanzu ya kamata ba, sai an san su wane ne hakikanin su, su wane ne suka aikata wannan aika-aika. Sannan kuma sai yanayi ya ba da dama, misali aminci ya wanzu cikin al'umma musulmai, sa'an nan kuma bayan aminci ya wanzu an ƙara samun haɗin kai. Wannan ɓangare na biyu kenan. Ɓangare na uku su kuma sai suka ga ai wannan bambance-bambancen fahimta guda biyu da aka samu tsakanin sahabbai kaman matsala ce wacce za ta iya haifar da fitina. Sai suka ƙaurace wa ɓangarorin duka biyu. Ba sa tare da ɓangaren farko da suke ga dole a ɗau mataki yanzu, ba sa tare da ɓangare na biyu da suke ga ba yanzu ya kamata a ɗau mataki ba, a bari sai daga baya an tabbatar su wane ne hakikan wanda suka aikata wannan aika-aikan. Sai suka ƙaurace wa duka biyun, suna ga ƙaurace gujewa fitina ne, gujewa fitina ne. Yawwa, to wannan Yasa kowanne ya yi ijtihadi gwargwadon fahimtarsa. To a ƙa'ida da malaman Ahlus sunna suka sanya a wannan ɓangaren shine lokacin da ka zo kana karanta abin da ya faru tsakanin sahabbai, ka ji cewar su mujtahidai ne, za su iya su yi daidai, Allah ba su sakamako guda biyu, za su iya kuma su kuskure, Allah ba su sakamako guda ɗaya. Wannan ƙa'ida ta uku kenan. Ƙa'ida ta huɗu da ya kamata mutum ya sa kan idansa a lokacin da yake karanta saɓani da ya faru tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sa mutum ya ji cewar fa abun da ya faru na fitina, tashin hankali tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba dukansu ba ne. Ba dukansu ba ne. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da fitina nan ta faru suna da ɗimbin yawa. Sun haura 10,000 sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da fitinan ta faru. Amma waɗanda suka yi tarayya cikin fitinan 'yan kaɗan ne, ba su taka kara sun karya ba. To ana so mutum lokacin da ya zo yana karanta wannan riwayoyi da masail da suke bayani dangane da saɓani da rashin fahimta da ya faru tsakanin sahabbai da fitina da ta auku, ya ji cewa sahabban Annabi suna da yawa, amma kuma ba duka ba ne suka yi tarayya a wannan tashin hankali ɗin, ‘yan kaɗan ne daga cikinsu. Ɗaya daga cikin tabi'ai, manya-manyan tabi'ai na musulunci, Muhammad bin Sirin, Allah ya rahamshe shi, yake cewa hajatil fitnatu wa ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam 10,000, fama hadaraha minhum 100, bal lam yablughu 30. Muhammad bin Sirin tabi'i ne. Lokacin da wannan fitina ta faru an haife shi shekara na 33 bayan hijira, kafin a kashe Uthman da shekara 2. Uthman an kashe shi shekara ta 35 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Muhammad bin Sirin an haife shi shekara ta 33, kafin kashe Uthman kenan da shekara 2 aka haifi Muhammad bin Sirin. Kenan lokacin da wannan fitinan ta yi ta faruwa ya ɗan fara girma, ya kai shekara wajejen 5 zuwa 6, ya fara wayo. Ya rasu shekara na 110 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin manya-manyan tabi'ai na musulunci. Ya rayu a garin Basra, a nan aka haife shi, kuma a nan Allah ya ɗauki rayuwarsa. Yake cewa fitina ta taso, lokacin da fitinar ta taso sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam adadinsu ya kai 10,000. Ya ce amma cikin 10,000 nan mutum 100 ba su halarci wannan fitinan ba. Mutum 100 ba su halarta ba. Ya ce kai, adadin wanda suka halarci wannan fitinan ma ba su kai mutum 30 ba. Amma abin mamaki sai ka ji ana kushe sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan fitina da ya faru tsakanin ɓangarori guda biyu. Alhali waɗanda suka halarci wannan fitinan ba su kai 1% na sahabban da suke rayu a wancan lokaci ba. Ibn Sirin ya ce sun adadinsu ya kai 10,000 lokacin da wannan fitinar ta taso, amma kuma mutum 100 ma ba su halarci fitinan ba, ba a yi tarayya da su cikin fitinan ba. Wanda suka halarci fitinan su ne da suke da alaƙa da abun na ƙud da ƙud, su ma ba su kai mutum 30 ba, in ji Ibn Sirin, Allah ya masa rahama. To wannan ƙa'ida ce ta Ahlus sunna wal jama'a. A lokacin da kake dirasan abin da ya faru a tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam na saɓani, ka ji cewa fa ba dukansu ba ne suka yi tarayya a wannan saɓani ɗin, ba dukansu ba ne suka shiga wannan fitinar da ta auku, bal 1% su ma ba su yi tarayya a ciki ba. Tunda in an ce su 10,000 kuma mutum 30 ma ba su halatta ba, ai kaga bai kai ma 1% ba, bai kai 1% ba. To wannan ka'ida ce ta ma Ahlus sunna wal jama'a a lokacin da ake dirasan abin da ya faru na rashin fahimta tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka'ida ta biyar da malaman Ahlus sunna suka sanya lokacin dirasan abin da ya faru Na saɓanin fahimta tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum lokacin da yana dirasan ya ji cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da ijtihadin da suka yi, wannan ɓangaren sun yi ijtihadi, wancan ɓangaren sun yi ijtihadi, amma sun yi baƙin cikin abin da ya faru. Sun yi baƙin ciki, baƙin ciki wanda yake mai tsanani, kuma sun yi nadaman abin da ya faru, duk da cewa ijtihadi suka yi. A fahimtarsa yana ga fa abin da yake ya tafi akan nan shine da dai, dan uwansa shi ma a fahimtarsa yana ga abin da ya tafi akai shine da dai, amma duk da haka sun ji baƙin cikin abin da ya faru a tsakaninsu, saboda babu ɗaya daga cikinsu da ya yi tsammani abin zai ƙazanta yadda ya ƙazanta, musamman a Siffin, abin da ya faru a Siffin, yadda aka kashe mutane masu tarin yawa, kamar yadda za mu zo mu gani a nan gaba. Zai ƙara tabbatar maka da cewa sun ji baƙin ciki, sun ji rashin daɗin faruwan abin da ya faru na fitina tsakaninsu. Maganin Aliyu ɗan Abi Talibin, Allah yarda da shi, yana magana da ɗansa Hassan, yana magana da ɗansa Hassan, yana bayyana wa Hassan irin baƙin cikinsa da rashin jin daɗinsa na wannan abu da ke faruwa tsakaninsa da ɗaya ɓangare ɗin na fitina da ta kunno. Yake cewa ya Hassan, ya Hassan, ma zanna abuka anna al'amra yasulu ila hadha, wadda abuka law mata qabla hadha bi 20 sana, wa fi riwaya lawadittu law anni mittu qabla hadha bi 20 hijjatan. Ibnu Abi Shaiba ne fitar da wannan riwaya a cikin Al-Musannaf da isnadi wanda yake ingantacce. Aliyu dan Abi Talib yake cewa ɗansa Hassan, ya Hassan, ya Hassan, mahaifinka bai yi tsammani wannan al'amari zai kai wannan gacin da ya kai ba. Lokacin da aka yi ta kashe musulmai, sashe yake yayi ta kashe sashe, yana wucewa yana ganin mutane a mace kuma dukansu musulmai ne, sashe na faɗa da sashe, sashe na kashe sashe. Hankalinsa ya tashi, yake cewa ya Hassan, ya Hassan, mahaifinka bai yi tsammani al'amarin nan zai kai inda ya kai ba. Yake cewa ya Hassan, na so a ce Allah ya ɗauki rayuwana na mutu kafin faruwan wannan abin da ya faru tsakaninmu da shekara 20. Ina ma a ce ba na nan, na mutu na koma ga Allah kafin faruwan wannan abin da shekara 20. Yake gaya wa Hassan, ya ce ya Hassan, na so ina ma Allah ya ɗauki rayuwata kafin wannan abu ya faru. Kaga kenan su sahabbai kansu abin da ke faruwa tsakaninsu ko ya faru tsakaninsu ba a son ransu ba ne, ba sa son abin ya faru. Sanda kuma ya faru sun ji baƙin cikin faruwarsa. To a lokacin da mutum ya zo yana dirasan abin da ya faru a tsakaninsu na rashin fahimta, ana so ya halarto wannan a ransa cewa sahabbai kansu duk da ijtihadin da suka yi ba a san ransu wannan abun ya faru ba, bal sun ma yi baƙin cikin faruwa abu. Ƙa'ida ta shida da malamai suka sanya mutum ya kula da ita a lokacin da ya zo ke karanta saɓani da ya faru tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine mutum ya sani cewar su sahabbai duk da saɓani ya faru tsakaninsu, sashensu bai kafurta sashe ba, sashensu bai fasikantar da sashe ba. Wato sashe bai ce wani kafiri ba ne, sashe bai ce wani fasiki ba ne, sashe bai ce wani mubtadi'i ba ne, kamar yadda yake faruwa yanzu a wannan zamani daga wasu daga cikin ahalus sunna masu fasikantar da 'yan uwansu ahalus sunna ko su badda'antar da su saboda ɗan kalal da aka samu ƙwaya ɗaya daga gurin ɗan uwanka ahalus sunna ya ce ɗan bidi'a ne ko kuma ka ce fasiki ne. Wannan ba hanya ba ne da Annabi ya ɗora sahabbansa a kai, kuma ba su tafi akan wannan ba. Duk da saɓanin da ya faru tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sashen su bai kafurta sashe ba, sashen su bai fasikantar da sashe ba, sashen su bai yi ikirari sashe ɗan bidi'a ba ne, bal suna kyautata zato tsakaninsu. Sashe na koyon karatu gurin sashe, sashe na ganin cewa sashe na da falala a kansa.
Sashe na girmama sashe, babu wulaƙantar da sashe, duk da saɓani ya faru tsakaninsu, an samu zub da jini, amma sashe na girmama sashe, sashe na ganin falalan sashe, sashe na ganin kimar sashe. Abin da zai ƙara tabbatar maka da haka shine lokacin da labarin rasuwan Aliyu, Allah yarda da shi, lokacin da aka kashe shi, labarin kisansa ya zo gurin Mu'awiya ɗan Abu Sufyan, Allah yarda da shi, sai ya fashe da kuka da ya ji labari cewa ai an kashe Aliyu. Kawai Mu'awiya sai ya fashe da kuka, yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matarsa sai ta yi mamaki, ta ce anta bil amsi tuqatiluhu wal yawm tabki. Matarsa ta yi mamaki, ta ce kai ne jiya kake yaƙi da shi, kake yaƙarsa, yau kuma kake kuka akan rasuwansa? In ji matarsa tana mamaki. Sai Mu'awiya ya ce wai hak, innama abki lima faqada nasu min ilmihi wa hilmihi wa fadlihi wa sawabiqihi wa khairihi. Ya ce kai tonki, ai kawai ina kuka ne akan abin da mutane suka rasa, suka yi hasararsa na ilimin Aliyu. Aliyu yana da tarin ilimi. Kaga duk da saɓanin da ke tsakaninsu bai sa sashe ya ji cewa yanzu ya wadata daga ilimin sashe ba. A'a, Mu'awiya yana ji har a lokacin zai iya amfana da ilimin Aliyu. Yake ce mata ai abin da ya sa ni kuka shine asara da mutane suka yi na ilimin Aliyu, asara da mutane suka yi na haƙurin Aliyu. Ka ji adalci a gurin Mu'awiya, Allah yarda da shi. Duk da an samu saɓani tsakaninsu, amma bai hana shi ya yi adalci wa Aliyu ba, bai hana shi ya girmama Aliyu ba, ya karrama Aliyu, ya bashi falalan da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Yake cewa abin da ya sa ni kuka, ina kuka ne akan asara da mutane suka yi na iliminsa, na haƙurinsa, na falalarsa, na rigayensa da ya yi, da alkhairai da ke tattare da shi. Wannan ne ya sa ni kuka. A gashi mun ɗauko bayani dangane da ƙa'idoji da ahalus sunna suka sanya a yayin da ake karanta saɓani da ya faru tsakanin sahabbai. Lokaci ya ƙure. Insha Allahu, idan Allah ya kai mu zuwa darasi na gaba, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Abubuwan da muka faɗi waɗanda suke dadai, Allah ya ba mu ikon aiki da su. Abubuwan da muka faɗi bisa kurakurai, Allah ya gafarta mana. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.